Karan farko da annabi zai haɗu da aljanu, sun buƙaci zama da manzon Allah. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce, sallar Rasulullahi al-isha'a, annabi ya yi sallar isha. Thumma sarafa fa akhadha bi yadi Abdullahi bin Mas'ud, sai manzo Allah ya kama hannun Abdullahi bin Mas'ud ya ce, zo mu tafi. Saboda ka sai Abdullahi bin Mas'ud ya bi shi, wannan a garin Makka kenan. Hatta kharaja ila batha'i Makka, sai da ya fita bayan garin Makka, sai da ya tafi bayan garin Makka, wurin da ake kiransa al-batha, shine masilun, hanyar ruwan da ya gangaro tun daga Mina har zuwa garin Makka, shi ake kira yankin a yanzu ana kiransa Alhajun. Alhajun. Lokacin da annabi ya isa bayan gari, wurin duwatsu ne, daji ne, babu kowa. Fa ajlasahu, sai annabi ya ce, Abdullahi bin Mas'ud, zauna a nan. Saboda haka sai ya zauna. Da Abdullahi bin Mas'ud ya zauna, thumma khatta alaihi khattan mustadiran muhitan bihi, sai manzon Allah ya ja layi ya zagaye Abdullahi bin Mas'ud. Da ya ce ya zauna, sai ya ja layi round ya zagaye Abdullahi bin Mas'ud. Sai da ya zagaye shi, sai ya ce, la tabrahanna, kar ka yadda ka ƙetare hattaka wannan layi, kar ka yadda ka ƙetare wannan layi, saboda an taho za a haɗu da aljanu. To kaga ba mamaki a samu yamutsi a buge Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah ya ce, nan gurin kar ka ƙetara, fa innahu sayantahi ilayka rijalu, kuma akwai mutanen da za su zo gurinka, fala tukallimhum, kar ka yi magana da su, fa innahum la yukallimunaka, in sun zo ba za su yi magana da kai ba, to kar ka yi magana da su. Kaga annabi ya gargade shi. Saboda ka da'awa ta aljanu sai manzon Allah. Yasa annabi ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, zauna a nan, domin ko a sahabbai Abdullahi bin Mas'ud yana cikin ƙwararrun malamai, amma duk da haka manzon Allah ya ce kar ka bar nan gurin. Thumma mada Rasulullah haisu arada, sai annabi ya tafiyarsa har ya ɓace. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, fa baina ana jalisun, ina zaune, fi khatti, a wannan zane da annabi ya kewaye na, iz atani rijalun, sai ga wasu mutane sun taho, kamar yadda annabi ya faɗa. Sai ce ka annahum zuttu, kai ka ce baƙaƙen fata ne mutanen Afirka, wato launin su baƙi ne, yana iya gani a wannan daren. Yana cewa ash'aruhum wa ajsamuhum, da gashin su da jikin dukkan su baƙaƙe ne. To amma kuma ya ce ba su da sutura irin na mutane, ba su da tufafi a jikinsu, amma kuma la'ara auratan, ban iya ganin al'auran kowa, wala ara kishran, wato bai ga al'auransu ba kuma babu tufafi a tare da su, ba su da sutura amma kuma bai iya ganin al'auran kowa. Ya ce wayan tahuna ilayya, sai suka ƙaraso inda nake, la yujawizuna al-khatta, sun zo ga su ga Abdullahi bin Mas'ud, ba su ƙetare layin ba, ba su iya ƙetare layin ba. Yace fa uribtu minhum, ku hankali na ya tashi, na razana. Yace ru'uban shadidan, razanan mai tsanani. Kaga manzon Allah duk ya san abin da zai faru, saboda kai sa ya bashi garkuwa, ya ce ga abin da kariya wanda zaka zauna a ciki. Summa yasduruna, suna nan hankalin Abdullahi bin Mas'ud ya tashi, za su far mishi ne, har dai sai suka koma. Yarji'una ila rasulillah, suka koma inda annabi yake. To a nan dai annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo ga Abdullahi bin Mas'ud ba hatta idza kana min akhir al-layl, sai a ƙarshen dare. Manzon Allah yana can yana ta da'awarsa ga aljanu. Ce lakin rasulullahi qad ja'ani, ina nan sai ga manzon Allah ya zo, wa ana jalisun, ina zaune. Ka san Abdullahi bin Mas'ud ba zai iya bacci ba, saboda ka sai ga manzon Allah ya dawo a ƙarshen dare ya tarar da shi. Fa qala, sai ya ce, laqad arani munzu laila. Manzon Allah ya ce, yake ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ka gani tunda na rabu da kai? Ya ce ba bacci nake ba, wato yana can ana wa'azi ne. Summa dakala alayya, sai shi annabi ya shigo cikin wannan layi, fi khatti, shi ma kansa manzon Allah sai ya shigo cikin wannan layi. Fa tawassada fakhidhi faraqada, saboda haka manzon Allah yana shigowa Sai mai da cinyar Abdullahi bin Mas'ud ita ce shine matashinsa. Manzon Allah sai ya ɗora kansa a kai, sai ya kwanta, sai bacci. Wa kana Rasulullah idza raqada nafakha, kuma idan annabi ya kwanta yakan yi minshari. Saboda haka nan take sai gashi annabi yana minshari. Kaga annabi yana baccin sa, amma Abdullahi bin Mas'ud ba zai iya bacci ba, wannan ba gurin bacci ba ne. Fa baina ana qa'idun, to ina nan zaune, wa Rasulullahi mutawassidun fakidi, ga manzon Allah shi kuma ya ɗora kansa a cinyata. Idza ana bi rijalin, sai ga wasu mutane kuma sun zo, ba irin na da ba. Su waɗannan mutanen ba tsirara ba ne, alaihim thiyabun bidun, suna da fararen tufafi. Allahu a'lam ma bihim min aljamali, kyawawa ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce banda Allah babu wanda ya san irin tsananin kyansu, saboda ka ba zai ma iya siffanta kyan mutanen ba. Fantahau ilayya, su ma suka iso. Fajalasa ta'ifatu minhum inda rasulillah, inda ra'si rasulillah. Waɗannan da suka zo sun shigo cikin wannan layi, sai wasu suka zauna daidai inda kan annabi yake. Wa ta'ifatu minhum inda rijlaihi, wasu kuma sun zauna daidai kafafun annabi. Sun maƙalu bainahum, sai su yasu suna magana, ma ra'ayna abdan qattu, ba mu taɓa ganin bawa ɗan adam ba, utiya misla ma utiya hadha nabi, wanda aka mar kyauta irin kyautar da aka yi ma wannan annabi. Su yaso suke wannan hiran. Sai suka ce inna ainihi tanamani, idanunsa suna bacci, wa qalbuhu yaqdani, amma zuciyarsa a farke take. Kaga waɗannan mutane suka faɗi wannan, yani fala yafutu shay'un mimma naqul, wato kamar suna cewa duk magana da za mu yi mu yi, ya san me muke faɗa. Mun dai gashi yana mun shari, amma ya san me muke faɗa. Idribu lahu masalan, ku buga mishi misali mana, tunda dai zuciyarsa tana nan a farke, kaga zai san me muke faɗa. Masalu sayyidin bana qasran thumma ja'ala ma'duba. To ga misalin mutumin, ga misalin annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar mutum ne, kamathali sayyidin, mutum ne ya ibtana bunyanan hasina, ya gina wani bene, benen mai ƙarfi mai kyau. Summa arsala ila nasi bi ta'amin, saboda haka sai ya aika wa mutane ku zo da annasa ila ta'ami wa sharabihi. Mutum ne ya gina gida, da ya gina gida sai ya aika mutane ku zo mu ci liyafa. Wannan yana daga cikin hujjojin mutum ya yi walima idan ya yi gina gida, saboda kaga ya tabbata a hadisin manzon Allah. Suka ba da misali da annabi Muhammad, kamar mutum ne ya gina gida, babban gida, saboda haka sai aika wa mutane ya ce na gina gida, na shirya abinci, ku zo ku ci wannan abincin. Faman ajabahu akala min ta'amihi, duk wanda ya amsa gayyatan to zai ci abincin, wa shariba min sharabihi, kuma zai sha abin shan wannan gidan. Wa man lam yujib, wanda bai amsa ba fa, kaga kenan aqabahu, tunda wannan mutumin babban ana cewa sayyidun nasi, shugaba ne na mutane. Idan aka ce shugaba ya yi gayyata, kar misali a ce sarki ko mai unguwa, sai ya zama to mutum bai je ba, ko a ce mutum ne yake da mukami, saboda haka wasu suka ki zuwa, to sai ya zama wannan shugaban yana ukuba ga wanda bai halarci wannan abincin ba. Saboda haka bayan sun ba da misali ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sun martafa'u, sai suka tashi, ba sallama, suka yi tafiyar su kawai. In ji Abdullahi bin Mas'ud, sun yi tafiyar su. Suna tafiya, wasu sai kaza Rasulullahi, sai manzon Allah ya farka. Inda zalika, sai annabi ya ce mar, ya kai dan Mas'ud, ma khafiya alayya mimma qalu shay'un. Kaga mutanen da suka zo nan, ya ce duk abin da suka faɗa na sani, duk abin da suke faɗa ina ji, ba abin da ya ɓuya gare ni. Manzon Allah ya ce sami'ta ma qala haula'i, ka ji abin da suka faɗa ko? Ya ce wa hal tadri man haula'i? Sai manzon Allah ya ce to ko ka san suwaye ma waɗanda suka zo yanzu? Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Sai manzon Allah ya ce humul mala'ikatu. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ga mala'iku kiri-kiri.
Allah ya kara masa yarda. Sai ce fatadri mal masalul ladhi darabu, ka san misal, ka fahimci misalin da suka buga maka? Kultu, sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala, sai ya ce to almasalul ladhi darabu, misalin da suka buga ba wai ni ba ne, Ar-Rahmanu tabaraka wa ta'ala, sun ba da misali ne da Allah. Walillahi almasalul a'la. Misalin da suka bayar da Allah ne, saboda haka shi Allah wato banal jannata, ya gina aljanna. Da ya gina aljanna, wadda a ilaiha ibadahu, sai Allah ya kira bayinsa su zo su shiga aljanna. Faman ajabahu, wanda ya amsa kiran Allah, da khalal jannata, zai shiga gidan aljanna. Wa man lam yujibhu, wanda bai amsa kiran Allah ba, aqabahu aw azabahu, to Allah zai mar uquba imma daga duniya ko ya masa azaba a ranar tashin kiyama. Wanda hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2861 zaka gan shi. Al-Imam Tirmizi ya rawaito, yana babu ma ja'a fi masalillahi li ibadihi. Al-Imam Tirmizi ya ware babi wanda yake kawo misalai waɗanda Allah da kansa ya yi mabayi. Kaga wannan misali ne wanda Allah da kansa ya yi mana saboda mu gane muhimmancin amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda wannan shi ke nuna cewar ana samun aljanu musulmai saboda sun amsa kiran manzon Allah, kuma kamar yadda ake samun mutane musulmai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne ga mutane da kuma aljanu. To wannan dalilan hakan ya zo da yawa a cikin Alkur'ani. Da kuma wannan shi yake nuna cewar tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya isar da saƙon Allah zuwa ga aljanu.